Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta fara zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa, yayin da wani daga cikin masu zaɓen ya rasa ransa. Jami'an tsaron farin kaya sun kuɓutar da mahaifiyar ɗan takarar majalisar dattawa shiyar Kano ta Tsakiya. Wata kotu ta yanke wani magidanci hukuncin zaman gidan gyaran hali bayan samunsa da aikata zamba. Mayakan ISWAP a jihar Borno sun sace matafiya tare da ƙone motocinsu. Dan wasan ƙwallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Robert Lewandowski, ya lashe takalmin zinare a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallaye a raga. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna Talata, 7 ga watan Zulkida, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuli shekara ta 2022. Yayin da ake gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun isa wajen domin sanya ido a kan zaɓen. Hukumar ta aike da jami'anta wajen da ake gudanar da zaɓen domin sa ido wajen kada a yi magudi ko siyan ƙuri'a. Ko a zaɓen fidda gwani da ya gudana na jam'iyyar PDP a baya, sai da hukumar ta saka ido wajen sa ido domin an yi zaɓen ba tare da an yi magudi ba. An gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a filin wasa na Eagle Square da ke babban birnin tarayya Abuja. Rahotanni daga Abuja na nuni da cewar wani daga cikin masu zaɓen a jihar Jigawa, dan asalin jihar Jigawa, ya rasa ransa yayin da ake shirye-shiryen fara zaɓen. Tun a baya ƙungiyar gwamnonin Arewa na jam'iyyar APC suka nuna kin amincewa da baiwa dan Arewa damar mulkin ƙasar, tare da jaddada buƙatar su na miƙa mulkin zuwa kudancin Najeriya. Ƙungiyar ta aike da sunayen da 'yan takara biyar daga kudancin Najeriya da suka fi buƙata a tsayar a zaɓen fidda gwanin da ake gudanarwa a yau Talata. Mahaifiyar ɗan takarar majalisar dattijai a jam'iyyar APC, Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura, ta shaƙi iskar 'yanci a yau Talata. Jami'an tsaron farin kaya ne suka samu nasarar kuɓutar da mahaifiyar tasa a jihar Jigawa. AA Zaura ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook, inda ya ce yana gode wa Allah bisa nasarar ceto mahaifiyarsa daga hannun masu garkuwa da mutanen da suka sace ta. Ya ci gaba da cewa yana matuƙar godiya ga jami'an 'yan sanda da na farin kaya bisa ƙoƙarin da suka yi wajen kuɓutar da mahaifiyarsa daga hannun masu garkuwa da mutane. Sannan a ɓangarensa, jigo a tafiyar Abdullahi Garba Ramat ya bayyana cewa uwa ga AA Zaura, Hajiya Laure Mai Kunu, ta shaƙi iskar 'yanci bayan ƙoƙarin da jami'an farin kaya na DSS suka yi. Sannan an kuɓutar da ita ne a jihar Jigawa cikin ƙoshin lafiya tare da dawo da ita jihar Kano da aka haɗa ta da iyalanta ba tare da an biya kuɗin fansa ba. An yi garkuwa da mahaifiyar AA Zaura ne a mahaifiyar AA Zaura, Hajiya Laure Mai Kunu, a jiya Litinin a gidanta da ke Zaura, karamar hukumar Ungwaggo a birnin Kano. Maharan waɗanda suka je gidan a babura tare da makamansu daga baya suka bayyana cewa sun isa Katsina da ita. Wata kotu da ke zamanta a jihar Lagos ta yankewa wani mutum mai suna Anthony Abimoli hukuncin shekaru 24 a gidan gyaran hali bisa damfara tare da satar makudan kuɗaɗe kimanin miliyan 71. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa na Najeriya EFCC ita ce ta shigar da Anthony gaban kotun da tuhuma tara. Ana zargin Abimoli bisa sayar da gas na damfara da mai da kuma sayar da filin wasu mutane. Sai dai bai musanta zargin da ake masa ba, ya aikata hakan ne a jihar Anambra. Duba da hujjoji da aka shigar gaban kotu a kan wanda ake zargin bisa tuhumarsa da laifuka tara tare da satar makudan kuɗaɗe waɗanda yawansu ya kai kimanin miliyan 71, mai shari'a Majo Soli Dada ya yanke wa mutumin mai kimanin shekaru 73 a duniya hukuncin shekaru 24 a gidan gyaran hali. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta kama mutane 19 da ake zargin 'yan damfara ne a jihar Kogi. Wannan ya fito ne daga bakin mai magana da yawun hukumar ta EFCC, Wilson Uwujaren, a Litinin. Wilson ya ce bayan wani sumame da jami'an hukumar su suka kai Lokoja a ƙarshen makon nan da ya gabata, sun samu nasarar kama mutane 19 waɗanda ake zargi da aikata damfara. Waɗanda ake zargin sun haɗa da wani Adamu Sha'aibu, wanda yana ɗaya daga cikin masu ɗamara a jihar ta Kogi. Sauran akwai Achimegu Nelson, Ojukwu Victor, Alun Sumbi, Asumbi, akwai Ako Grass, Samuel Usman, Jacob Emmanuel, Solomon John, Christian Oyikulome, Adesanya Odu Tuzen, Oluko Joji da Ojunuga da kuma Timothy Ilifi Moses. Sannan akwai Ngodu Joseph, Onuchu Usman, Tanimu Lukman Musa, sai wani mai suna a Tedoga. Wajiran ya ce an samu kayayyaki a wajen waɗanda ake zargin kamar mota ƙirar Lexus da kuma maƙudan kuɗaɗe da na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma wayoyin hannu. Hukumar ta ce ana ci gaba da bincike yanzu, bayan an kammala kuma za a gurfanar da su zuwa gaban kotu. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne daga ɗakin yada labarai na Mujallar Matashiya. Da iya kallon mako ina ake a faɗin duniya ta shafinmu na YouTube a Mujallar Matashiya, Instagram a Mujallar Matashiya, sai Facebook a Mujallar Matashiya. Da iya turo mana da sako ko kuma wani labari da ke faruwa a yankin ku ta nambar waya kamar haka: 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To, barkanmu da dawa. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya bayar da umarnin cikin gaggawa domin nemo waɗanda suka kai hari coci a jihar Ondo a ranar Lahadi. Mai magana da yawun rundunar ta ƙasa CSP Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a jiya Litinin. Adejobi ya ce sufetan 'yan sandan ya bayar da umarnin ne domin kama waɗanda ake zargi sun kai wa mutanen da basu ji basu gani ba hari yayin da suke gudanar da bauta a Oyo ta jihar Ondo. Ya ci gaba da cewa Alkali Baba Usman ya yi Allah wadai da waɗanda suka yi wannan aika-aikar.
Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce bisa binciken da suka gudanar ya yi nuni da cewa maharan sun zo ne da manyan makamai tare da ababen fashewa. Sannan cikin binciken ya ce maharan sun yi amfani da bindigu ƙirar AK-47 da kayan fashewa bayan sun lulluɓe fuskarsu. Sannan wasu da ke kusa da lokacin da abin ya faru sun ce 'yan bindigan sun tsaya ne wuri-wuri inda suka dinga harbi daga nesa zuwa cocin. Rundunar 'yan sandan ta miƙa saƙon jaje ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, sannan ya sha alwashin ganin an bi kadin waɗanda abin ya shafa wajen ganin an kama tare da gurfanar da mutanen da suka aikata wannan abu gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Akalla mutane biyar ne aka yi garkuwa da su tare da ƙone motoci huɗu waɗanda ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne suka kai hari ƙaramar hukumar Kaga a jihar Borno. Maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 10 na safe tsakanin Mainok da Jakana biyar Jakana tsakanin Mainok da Jakana a jiya Litinin. Mutane biyar ne ake zargi mayaƙan sun sace, amma an samu nasarar ceto su a cewar hukumomin tsaro ta jihar Borno. A cewar hukumomin tsaron, 'yan bindiga sun ƙone motoci huɗu a kan babban hanyar Goni Matari zuwa Mainok da Jakana. A halin yanzu yankin yana cikin kulawar jami'an tsaron haɗin gwiwa bayan tarwatsa ISWAP zuwa daji. Sai dai wani ɗan sa kai mai suna Musti Baballe, mazaunin garin Mainok, ya ce kafin maharan su saka ababen hawa wuta sai da suka sace kayan abincin motocin. Baballe ya ce da zuwan maharan ISWAP fasinjojin motoci suka shiga daji domin tsira da rayuwarsu tare da barin motocin a kan babbar hanyar. A ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Robert Lewandowski ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a nahiyar Turai. Lewandowski shine ya lashe kyautar bayan zura ƙwallaye 35 a raga a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus a shekara ta 2021 zuwa ta 22. 'Yan wasan da suka biyo shi a zura ƙwallaye a nahiyar Turai akwai Kylian Mbappe, ɗan ƙwallo ya ci ƙwallaye 38 28 afwan da Faransa na Faransa, sai Benzema da Immobile masu 27 bakwai. Robert Lewandowski ya lashe takalmin zinare karo na biyu a jere a shekara ta 2021 zuwa da 22 a tarihi. An fara bayar da kyautar ne tun a shekara ta 1968 ga wanda ya fi zura kwallaye a raga ƙarƙashin ƙungiyar kula da ƙwallon ƙafa ta tarayyar Turai, wato UEFA. Duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim, sai wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni Yahaya Bala Fage na karanto nake cewa mu kasance lafiya.